Hauhawar bangar siyasa da sauran laifuka matara kama musamman tsakanin matasa a jihar Zamfara a ƙarara shi ya zaburar da Gwamna Bello Muhammad kafa kwamitin yaƙi da wannan matsala da tafi kamari a lokacin yaƙin neman zaɓe. Kwamitin, wanda ke ƙarshen jagorancin wani tsohon jami'in soji Bello Bakyasuwa, ya yi tashi haikan wajen sauke wannan nauyi. Damƙo wasu matasa su takwas da ake tuhuma da bangar siyasa da kuma sata ita ce nasara ta baya-bayan nan da kwamitin ya samu, ya kuma baje kolin ta ga manema labarai a nan Gusau. Bakyasuwa ya ce biyar daga cikin matasan an same su da laifin ɗaukar makamai a wasu tarukan siyasa, yayin da sauran ukun ake zargin su da satar bokitayyen fenti a ofishin yaƙin neman zaɓe da ɗan takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin tutar jam'iyyar APC a wannan jiha.
Kuma farawa ce, farawa ce, kuma wallahi tunda an bamu wannan amana ba za mu yadda ba, saboda sace-sacen da ake cikin gari bayan an gama taron shiga gari suka yi su yi ta sace-sace, suna saran mutane, suna anshe wayoyin mutane. A nan wurin an da aka taro ma an yi sace-sace.
Bello Bakyasuwa, wanda ya jaddada aniyar kwamitin na ci gaba da gudanar da aikinsa ba sani ba sabo, ya gargaɗin cewar doka za ta yi aiki ga duk wanda aka kama ba tare da la'akari da jam'iyyar siyasarsa ba.
Wannan hukuma ba ruwanta da siyasa, ko ɗan kai ɗan PDP ne, ko kai ɗan ko ɗan APC ne, ko ɗan APGA, ko ɗan wace jam'iyya. Duk wanda muka gani da makami cikin taro, kuma ba wai Gusau ba dai, duk gaba ɗaya jihar Zamfara, duk wanda muka gani da makami za mu kama shi, kuma za mu ɗauki hukunci. Sannan su shugabannin 'yan siyasa waɗanda suke tahiya da waɗannan yaran, mun fara luran musu, mun fara rubuta su sunayensu, kuma za mu ɗauka musu matakin da ya kama.
Shugaban kwamitin yaƙi da bangar siyasar da sauran laifuka matara kama a jihar Zamfara daga nan sai jaddada kira ga 'yan siyasa, iyaye da malaman addini da su marawa wannan fafutuka ta Gwamna Bello Muhammad na gana an tsaftace jihar nan daga wannan matsala.
Ni dai na riga na san ban taɓa ba, kuma wannan kuskure ne, kuma gashi tun da dama Allah ya sa abin bai yi nisa ba, ga botukan fentin da muka ɗauka, kuma in Allah ya yarda mu muna neman afuwa a yafe mana.
Ban sakewa daga wanga shikenan, ban ƙara yawo da makami.